نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 1 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 a hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yana daidai da 19, 18, wanda yana daidai da 18 ga watan Mai, watan biyar, shekara ta 2026 a kalandar Nasara. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayyuba Likuwa Sakkwato, inda muke karatu mu a cikin littattafan mu na aqida. Littafin da muke a cikin muna Lumatul I'tiqadi Alhadi ila Sabil Rashad na Sheikh Malami Ibn Qudama Al-Maqdisi sahibul Mughni alaihi rahmatullah. Idan ana bibi da karatun, darasin yau shine darasi na, ina jin huɗu ko, a cikin wannan littafi. Gabar da za mu tashi akan ta gaba mai namba ta 5, inda malam ka jero muna maganganun magabata game da asma'ullahi wa sifati. Inda za mu tashi, malam ya ce wa ala hadha darajar salafu. Na'am. Waqad Ko ta huɗu, ko ta huɗu za a tashi.
Ta huɗu, ta huɗu.
Malam ya ce za a tashi ta huɗu, gabar da malam ya kawo mana maganar al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullah. Duka dai don a gane cewa aqidat ahli sunna gaba ɗaya min awwalihim ila akhirihim duk a gudata, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'ina, atba'ut tabi'in, sai waɗanda suka zama bargurbi daga cikin su. Mun san a lokacin tabi'ina ko atba'ut tabi'ina an yi wasu ƙungiyoyin su Shi'a, su Mu'tazila da sauransu, sai su. Amma inda salafus salih na tun daga sahabban manzon Allah har zuwa na ƙarshe, to duka suna aqida guda na ce a tabbatar ma Allah sifofinsa yadda shi Allah ya ambaci sifofin ko yadda manzon Allah ya ambatan masa. Malam ya ce qala al-imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن قدامة المقدسي رحمه الله: قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله:
إدريس. نعم.
آمنت بالله وبما جاء عن الله على مراد الله، وآمنت برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعلى هذا درج السلف وأئمة الخلف رضي الله عنهم، كلهم متفقون على الإقرار والإمرار والإثبات لما ورد من الصفات في كتاب الله وسنة رسوله من غير تعرض لتأويله. وقد أمرنا بالاكتفاء لآثارهم والاهتداء بمنارهم، وحذرنا المحدثات، وأخبرنا أنها من الضلالات. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي عليه رحمه الله تعالى: Imamu Shafi'i dai wanda mun ka sani wannan, in ka ce al-Imamu Abu Hanifa, ka ce al-Imamu Malik, al-Imamu Malikun, zaka ce al-Imamu Shafi'i. To shi yana cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi. Na imani da Allah da duk abin da ya zo daga Allah, kuma daidai wa da Allah ka nuhi. Na gane ko ban gane ba, na imani. Sannan wa amantu bi rasulillahi wa bima jaa rasulillahi ala muradi rasulillahi. Na imani da manzon Allah da duk abin da manzon Allah ya taho da shi akan yadda manzon Allah ka nuhi. Wannan ita ce aqida ta kwari. Amma bai yiwa a ce ka ce wai ka yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kana jin shayi ko kana ganin gyara ko kana ganin rashin cika ko gibi ga magana Annabi, ba zai yiwu ba. Ko kana ƙoƙarin kawa Annabi gyara, Annabi ya ce kaza ya tabbata a Allah game da Allah, ko kaza shine kaza, kana ganin bai kamata a ce haka ba. Kana ganin tambayar da Allah manzo Allah yawa a bai wannan da ya ce aina Allahu, qalat fis sama, sai sun ka ce wala yuqalu aina, ba a cewa aina Allahu. Annabi ya ce aina Allahu, tace fis sama'i, amma ka tawo ka ce ba a cewa aina Allahu, ba a tambaya Allah. Kaga wannan ka ce ka imani da Annabi, amma baka imani bi ma ja'a Rasulullahi ba. Saboda haka amantu billahi, amantu bi rasulillahi wa bima jaa rasulillahi ala muradi rasulillahi. Daidai da aya ta ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Ko mun ji mun gane ko ba mu gane ba, ko kwakwallon mu tana ɗauka ko ba ta ɗauka, ko mun ji sam, ko muna cikin yarda ko muna cikin hushi, amma dai amanna billahi wa bima jaa anillahi ala muradillahi. Sannan wa amanna bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi. Wannan in ka sa wani abu daga cikin wannan, to ka fita daga cikin da'irar musulunci. Sannan malam ya ce wa ala hadha, akan haka wanda kun ji Imamu Shafi'i ya faɗi, akan haka darajar salafu, dukan magabata suka gangaro suka yi tafiya akan haka gaba ɗaya suka tako. Ehin wa a'immatul khalafi, da malamai na baya-baya, shugabannin su masu riko da sunna, duk akan haka sun ka biyo. A'immatul khalaf rahimahullahu radiyallahu anhu. To in ya ce radiyallahu anhu, kila ya ishara zuwa ga salafu. Mun san salafu suna fara daga sahabbai. Malai ce kulluhum muttafiquna ala al-iqrari wal imrari wal ithbati lima warada min as-sifati fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Dukan su sun yi ittifaki akan al-iqrari, furtawa da yadda, wal imrari, abi a wuce ba a kwaskwarima, wal ithbati, da tabbatarwa ba a tawili. Dukansu sun yi haka suka gudano duka mi limawara daga duk abin da ya tuzgo mina sifati, na sifofi, abin nan fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi, a cikin littafin Allah ya zo ko a cikin sunna ma'aiki, gaba ɗaya sun yadda, sun yi imani, haka za su tafi a kai kuma sun tabbatar. Cewa ɗaya ka yadda rabi da rabi take. In ka ce ka yadda, ka yi umumi, amma shin ka tabbatar da haka abin yake, baka tawili? Duk wani ya yadda, ai kowa ya yadda biyadillahi, kowa ya yadda yadullahi, yana cewa yadullahi, ai kowa ya yadda. Amma haka din kaka fassarawa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara, wanda sahabbai sun ka fassara, ko kana tawili ko kana korewa? Shi muka so a gani. Mala ya ce min ghairi ta'awudin li ta'wili, ba tare da mun gitta mun yi tawili ba. Kun ga malam ya ƙoƙari ya gyara magana ta kamar ta shekaran jiya can, cewa min ghairi ta'awudin li ma'anahu, mun ka ce shi ba daidai na ba. A min ghairi ta'awudin li ta'wilihi, ba mu gitta mu yi tawili, ba mu cewa kaza ai kaza aka nufi, ba mu cewa kaza ai kaza aka nufi, ba mu cewa kallama Allah Musa takalima wa koko wa kallamahu rabbuhu, mu ce Allah bai magana, ai Allah ya halicci magana na ga ice, ko ya halicci magana a kaza da irin wannan wace waja rabbuka, mu ce ai waja amru rabbika yake. Ehe, ba mu cewa haka, duk wanda yake haka za mu faɗi. Malam ya ce mi? Malam ya ce wa qad umirna, to su waɗannan da sun ka gabace mu, mu an umurce mu Bil iqtida'i li atharihim, mu yi koyi da gurabunsu. Su salaf ba da su aka umurce mu yi koyi da gurabunsu. Sannan ni wal ihtida'i, mu nemi shirya, mu shiryu, mu bibi limanarihin, da manararsu. Abinda aka ce ma manara a harshen Larabci asali, idan kun san hasumiya ko bum din can na bisa masallaci. A da a gari, in babban gari na, ana wani abu dogo a kunna fitila tana balbal balbal bal kamar a ci balbal. To inda kake ka bace ko ina ko kana neman gari, zaka tsinka inda wuta ta shiga ta can, sai ka tasan macen. To ita aka ce ma manar, ai shay'un yudau alaihi naru, manaru daga naruna. To ana ihtida'i da ita, kamar yadda in baka kusa gari kana ihtida'i da najamu, taurari. Ka tadda kai ka dibi tauraro, i wannan tauraro daidai wuri kaza, to na an gabas, na ayyama, na kudu, na arewa da sauransu. To da inda mutum ka son ya samu gari, ya tahiya, ya tahiya, ta ci, ta ci, ta ci, ya rasa inda gari yake, to ya kwanta ya bari dare yayi. A can al'adun da wuri, in dare yayi, kowane babban gari wanda aka ce mahisnu, birni, to za su kunna hitila bisa gami, bisa ga gate ko kuma tsakiyar gari. To ya ka kunna hitila sai ka ta san inda ka tsinkaya a ci balbal sai kai can. Kamar Annabi Musa da ya ce inni anastu naran, ko eh, sai kai can. Duk inda ka gauta alama akwai mutane. Kamar da rana, duk inda ka ga tsuntsu na shawagi, alama akwai ruwa wurin. Duk inda ruwa suke akwai mahaluki ko akwai mutum. To wannan ana buga misali na cewa da waccan wuta ita aka bibiya haka kai ga gari. To ana buga ta a matsayin kamar majazi, sai a ce su sahabbai ko su salafu su an manar wadda mu muka bibiye su. Mu tadda kai, inda ka tadda kai ka ga sahabi, kai can akwai annabi wurin. Don shi sahabi babu wanda yake biya sai annabi. Don kai baka kai ka kai ga annabi ba, don an can din ya kace. An musan can din ya ba ta dan dariƙa nika miji ba. Na ga wasu dai dariya, kusan dan dariƙa ce ka kira ni. Don kai da girman ka Malam Isa, ba kai ka kira Allah ba, ko ba haka ya ce ba? Sai ya ce ya dan to kai ne ka faɗi. To ba haka take ba. Yau ba wannan ba. Game da Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat da'i idza da'an. Ba ce ka kira wani sai kai Allah don kwa don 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 don, ba ce kai haka nan ba. Tare roki Allah. Amma abinda muke magana a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewa ba a yi mu mun rashin sa'a, rashin sa'a ta babba. Amma dai Allah ya musanya mana da alkhairi. Mun yi rashin sa'a ba mu yi numfashi guda da annabi ba, ba mu riski annabi ba. Darajar muta ba ta kai ba fa, darajar muta ba ta kai ba. Amma dai muna roƙon Allah ya musanya muna da wannan musibat. To ba mu kai manzo, ba mu kai mu zauna da manzon Allah ba, don Allah ya zaɓan mu manzo ne da su ɗai ka iya ɗauka wannan rigima, su ɗai ka iya ɗauka wannan rigimar. To kuma sai ya zammi, sai zan su an manar, in mun ka gansu mun ga annabi. In mun kana son mu bi annabi, to mu diba mu yi koyi da su. Saboda haka kwacce ya soki sahabban annabi, ƙarya ya kai, annabi ya kasan ya soka. Eh, bai da iyawa ne kuma yana da wai hwadi. Ala kulli halin, wal ihtida'u, da shiruwa da shiryuwa, bi manarihim, da fitilarsu. An gane Hausat? Sannan ya ce wa hudzirna, kuma an tsoratar da mu da al-muhdathati, kagaggu sababbin abubuwa, waɗanda aka kirkiro bayan wucewar manzon Allah, ba wucewar sahabbai. Eh, annabi da kai ne ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umuri, ko? Sannan wa ukhbirna, an labarta muna, annaha, su kagaggin al'amura, min ad-dalalati, suna cikin bata. Annabi da kai ne ya kwadi wa iyyakum wal muhdathati fa inna kulla muhdathatin wa kulla bid'atin dalala, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mala ya ce fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba ta zuwa ko? فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. نجي وانا حديثي كويس شيء. عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. سيل الجامع مالا شغلا.
وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم.
Allah sarki, wannan magana yar shekara guda mai gaba uku ko huɗu ta ishe ka komai. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ittabi'u wala tabtadi'u, wala tabtadi'u, ku bi kakwai naku addini kawai, ku bi, an riga an gama muku, ku bi, kar ku kirkira naku. Faqad kufitum, duk abin da kuka isa an gama, an isan muku. Jama'a, mi muka bida? In muka bi Allah muka zo lahira, mi muka fata? Aljanna ko? To waɗannan da an ka ce mu bi already suna aljanna kuwa, suna aljanna already. To kuma ce aljannan muka so, to da Allah mi at lakani na shigarta? Kai wa da sun kai, shikenan, kawai da suka yi aljanna da ya kaka bida. To kuma waɗanda suna aljannat, kuma kawai kana son ka shiga aljannat, to yi abin da sun kai. Sannan duk abin da kaka takama da shi na tsoron Allah sun yi ka shi. Sannan duk abin da kaka tsoro kakka saba ma Allah, kakka yi rena wayo ga manzon Allah, kakka yi kakka za, sun yi ka taka tsantsan. Saboda haka faqad kufitu. Sannan duk kalimar da an gare ka ta girmama Allah sun yi ka ita. Sannan duk kalimar da ka rena ka nuna naƙasi ga Allah ko ga annabi sun kaurace mata. Saboda haka fala ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Shi yasa duk wanda babu dan wahala kuma dan wuta wanda ka cewa zai samun maka ne sabuwar hanya ful wanda ba ta annabi ba. Duk wani wanda ai haka suka cewa ai ful wanda ba ta annabi ba. Duk wanda ya kirkiro bid'a baya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tafi kirkiro wani abu da sunan ibada, da sunan Allah ya bashi lada, da sunan ya shiga aljanna, ko da sunan ya tsira daga wuta, to ba wani abu ya nuhi ba, annabi bai daidai ba, annabi bai nuna mutane hanyar aljanna ba, annabi ma gudi yayi shi ga wata sabuwa ful mai kai mutane aljanna, ko ya hudi ko bai hudi ba, haka yake ne. Haka Imam Malik haka ya faɗi, ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wani aiki sabo kuma yana ganin aikin shi an na shiga aljanna, abin da yake son ya ce cewa son ya kai ya ce annabi ya ci amana, an aiko shi bai yi da saƙon ba, kuma ya faɗa ma mutane abin da ba shi addini bai ce musu shi addini shi ya kami, amma dai ba ta faɗuwa. Saboda haka ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Kun fahimci wannan da kyau? Shi yasa malam duk tarkace aje shi, duk tarkace riƙi qala Allahu qala Rasulullah. Duk malaman duniyar ga bayani na suka yi maga qala Allahu qala Rasulu, babu nasu, babu nasu. Duk malam, hatta da sahabban, tun daga sahabban manzon Allah, afdaluhum Abubakarin ko bai da nashi, abin da manzon Allah ya faɗi shi na ƙoƙarin ma bayani, in kai ba gane ba kai bobawa, amma bai da nashi. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa ba buƙatar duk wanda ya baka wani abu, tambayar farko, shin annabi yayi ko ya ce ayi? Da zarar la, to kawai ba mai shirme ne. Eh, Allah ya sa mu gani. Bauta ta mu wani wanda ba Allah ba kahirci. Sannan bauta ta ma Allah da abin da annabi bai Muhammadu bai zo da shi ba kahirci. Saboda haka ba su da bambanci, ba su da wani abu. A fahimci wannan, wa kun ka bauta ma Allah da ni kun ka bauta mai da abin magana annabi Muhammad, sunna kenan. Allah sa mu gani. Wa qala Umar.
وقال عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه كلاما معناه: قف حيث وقف القوم، فإنهم عن علم وقفوا، وببصر نافذ كفوا، وهم على كشفها كانوا أقوى، وبالفضل لو كان فيها أحرى. فلئن قلتم حدث بعدهم، فما أحدثه إلا من خالف هديهم ورغب عن سنتهم، ولقد وصفوا منه ما يشفي وتكلموا منه بما يكفي، فما فوقهم محسر وما دونهم مقصر. لقد قصر عنهم قوم فجفوا، وتجاوزهم آخرون فغلوا، وإنهم فيما بين ذلك لعلى هدى مستقيم.
Malam yana har yanzu dai yana ci gaba da hikaito muna ko ambato muna maganan magabata tun daga sahabbai da manya-manyan tabi'awa da manyan-manyan a'imma. Duk da ya fara da Imam Ahmad, sannan ya komo kan Shafi'i. Mun san Shafi'i ya gabaci Imam Muhammad, hasali ma Imam Shafi'i malami Imam Ahmad na, sannan kuma ya tohaye mana da magana Abdullahi bin Mas'ud da dungurungun sahabin Annabi na.
Shi ma wannan zai ambata mana shi tabi'i na Umar bin Abdul Aziz. Wannan an sani tabi'i na, khalifa na, yana ɗaya daga cikin khulafa'ur rashiduna na daular Umawiyya da aka jinjina ma. Ana kamanta shi lokaci ne, ana kamanta shi da lokacin sahabbai wajen adalci. Har wasu saboda rashin sanin tarihi su ce al-khulafa'ur rashiduna khamsatu, saboda rashin tarihi da kuma dambala. Sai su ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sai su ce Umar bin Abdul Aziz. Eh, to kaga dambala ta. Amma abin dan jasu adalcin Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ba sahabi ba ne. Asali ma shekara ta 199 bayan hijira ya zan khalifa, 99 bayan hijira zan khalifa. Cikon 100, sannan sahiyar 101 Allah mai cikawa. Kuma dududu saurayi na matashi, duka bai wuce 41 zuwa biyu ba. Duk wannan ba duniya mamaki. Amma kun san secret din? Tsabagen biyan manzon Allah shine secret na zaman Umar bin Abdul Aziz. In ka ji shi, ka ji duk ya karaɗe duniya. To yana cewa alamar cewa na bi annabi, ga kalmomi na yana faɗi. Qala Umar bin Abdul Aziz kalaman. Umar bin Abdul Aziz ya faɗi wata magana wadda shi malam bai kawo ta harafi da harafi ba, sai ya ce ma'anahu, ma'anar dai abin da magana ta kunsa gashi nan. Yace qif haythu waqafa alqawm, tsaya inda sun ka tsaya. Mutanen humul qawmu shine sahabban manzon Allah. Yace tsaya inda sun ka tsaya, nan sun ka tsaya, i a a a a. Qif haythu waqafa alqawm fa innahum an ilmin waqafu. In kaga sun tsaya, ilimi ya ce su tsaya. In kaga sun tsaya, sannan ni sannan wa ya gaba wa bi basrin nafidin kaffu, kuma da tunane basira mai zartuwa, kaffu sun ka kame.
ببصر نافذ
In kaga ba su tahe ba, sun kame daga wani aiki, to basira su ta kawo musu hakan. Ba ni ba, ba ɓata ce ba, ba kaza ba, ga ilimi sun kai da basira sun kai. Sai ce wa hum ala kashfiha kanu aqwa. A kuranye abin nan da kaka cewa bari kawa mutane bayani ne, ka kuranye shi, sun fi ka ƙarfi na ilimi ko ƙarfi na basira na kuranyewa, amma sun kai shiru game da wannan. Duk abin da aka sun ka ƙoƙari ka faɗi, to in ilimi ka kawo shi, in basira ka kawo shi, sun fi ka ƙarfin ilimi, sun yi ƙarfin basira. Rashin faɗar shi da ba su yi ba, ba a faɗi. An fahimta sosai. Rashin yi da ba su yi ba, ba a ba su dama su yi ba, shi yasa a fahimta sosai. Sannan ya ce ni wa bil fadli law kana fiha ahara, kuma ahara su sun ka cincinta bil fadli da falala, law kana fiha, da aikin nan na bid'a da haka sun aida akwai falala ciki, to su sun ka dace su samu falalat. An gane ai, inda akwai falala, akwai riba, akwai garabasa, su sun kai dacewa su yi hakan. Tunda baka ga ba su yi ba, to babu. Ana biye. Sai ya ce fala in qultum hadatha ba'dahum, in ma kun ce min, in je Umar ci ka magana, in kun ce min ai an yi wasu abubuwa sababbi wanda zamanin su ba a yi ba, an gano wasu abubuwa zamanin su ba a gano ba, kaga dole ya kamata mu yi bayani a madadin su, kaza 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 kaza. Sai ce fa ma ahadathahu, abin nan da kuka ce sun haddathu bayan su, to babu wanda ya kaga shi illa man khalafa hadayun, sai wanda ya saba mashiryar su. Duk abin da kaji an ce ya faru baya, ba addini na ba. Abin ban mamaki, addini na dai fa ko? To a ce bayan su an ka fara wani addini, to duk wanda kaga bayan su ya zo da wani abu sabo, to kawai abin da kowane na, to dan adawa sahabbai na, kowane na dan adawar suna, wanda ya kirkiro shi dan adawar suna. Kamar yadda ambata ɗazu, me aka son ka samu? Ba aljanna ba? To ne sun daɗe cikin aljanna, su ɗin sun daɗe cikin aljanna. Ashe wannan abun da ka kai, ko ba a yi shi ba ana shiga aljanna ko? Ashe ko ba a yi shi ba ana shiga aljanna. Ashe bai cikin sharaɗin shiga aljanna. To me yayi ne? Kaga kenan kana bata maka kanka lokaci na. Tsayawa kai shi kana bata maka kanka lokaci na. An fahimci wannan ko? Sannan ya ce ni wa raghiba an sunnatihim, wanda ka kyama sunnar su shine haddasa shi. Cikin waccan magana ta, babu wanda kirkiro wannan sai wanda ya saba musu kuma ya kyamaci sunnar su. Kalimar ragiba in an tazo ki ko aragibun Anta an alihati ya Ibrahim, ragiba an sai a ce kiyayya ko ki, amma ragiba fi sai a ce so. To ba duk wanda ka ya kirkiro wani abu sabo, shi sa duk abin da za a baka tambaya shin an yi zamanin annabi ko zamanin sahabbai? Idan an sa ta zan a'a, to ki gudun ka da shi. Kenan bata lokaci na, kenan ko baka yi shi ba kana shiga aljanna, faɗa ma kowa. Kenan babu buƙata a yi shi. Ga wata magana nan malam zai kawo, ya ce wala qad wasafu minhu ma yashfi. Haƙiƙa ni haƙiƙa sabon manzon Allah su siffanta mana duk abin da ka warkar da mu, duk abin da zai warkar da mu daga kowane ciwo, to sun ba mu magani ne, sun ba mu prescription na wannan magani, yadda magani yake da yadda za a sha ne in dai addini za a yi. Sannan ni wata kallamu minhu bima yakfi, sun yi magana, magana da ta isa, ita aka gamsarwa, babu ƙari, magana su ta isa. Kaga fama fawqahu, duk wanda ya wuce su, muhassirun, addini ne zai zama mai bakin gwiwa. Addini muhassir daga abin da aka tahasiri, tahasiri ya zama a kayanka da kasa ba su ishe ka ba, ka sa bakin gwiwa ko ba ni cine ne irin ɗan kayan na arna, ko ba haka ba? To duk wanda ya ce shi abin da zai wuce sahabbai, shi ɗora bisa ga abin da sahabbai, to Allah sa gane Hausat, to ya shiga riga addini, ya sa ya wuce wuya ta haɗo mai ga cibiya, rabi ne saki yake, babu addini gare. Duk wanda ya wuce sahabbai, addini bai isa tai, ya hici addini in yadda Hausa. Sannan ni sannan wa man dunahum, wanda ya kasa yin abin da sun kai bai kai ba, fa muqassirun, shi ko yayi ƙasa a gwiwa. Wanda ya wuce ya ce ga wani abu da sahabbai ba su yi ba shi a ƙara, to ya shigo da abin da babu shi a addini. Shi ko wanda ya zabbaci ko ya cire ko ya yi minusin ɗin abin da sahabbai sun kai, to shi ko ba shi ko ya samu addini na gibi bai cika ba. Saboda haka so aka yi ka tsaya daidai abin da sahabbai sun ka tsaya. Kuma kaga ba jama'a, yana daga cikin hikimar Allah madaukakin sarki ya gwamaye manzon Allah da mutane, bai ba shi matsara mala'iku ko aljannu ba. Duk inda aljannu ya bashi ko mala'iku, sai ka ce aikin nan baka iya ne, kai aikin da aljannu yayi kana iyawa? Sai Allah ba shi mutane irin ka, duk abin da sun kai muna iya shi, tunda mutane na irin mu. Sannan kuma duk abin da suka bari muna iya bari ne, duk abin da bai kashe su ba bai kashe mu. Kina kun fahimta? Saboda haka ba mu da uzurin mu ce wata sunna ba ta yiwuwa, ba mu da uzuri. Mutane na irin mu, abin da ka kashe su shi ka kashe mu, abin da ka raya shi ka raya mu. An fahimta kenan. Malam ya ci gaba da cewa mi? Malam ya ci gaba da cewa laqad qassara anhum qaumun, wasu mutane sun kasa kaiwa ga abin da sahabbai suka yi, fajafau, sai suka yi nisa da addini. Sannan ni wata jawazahum akharuna, wasu kuma suka yi suka sa doriya abin da sahabbai suka yi, fagalau, sai sun kai guluwi. To duka biyu din Allah madaukakin sarki bai buƙata, bai buƙata aljafi, bai buƙata algali, aljafa'u wal gulu duk Allah bai buƙata. An fahimci wannan? Amma wa innahum, su sahabban annabi da wanda ya tsaya inda sun ka tsaya, fi ma baina zalika, su a tsaka tsakin haka, bainal jafa'i wal guluwi, suna mi suna la'ala hudan mustaqim, su abbisa shari'a wadda an miƙaƙiya. Mun gane wannan? Ga wata kissa nan malam zai kawo muna ƙarin tabbaci ta ga abin nan da, ko da ita nan ba ta 10, ƙarin tabbaci na ga abin nan da muka ambata na duk abin da sahabbai ba su yi ba, babu buƙata ka yi. Kamunta gaba ta 9 malam.
وقال الإمام أبو عمرو الأوزاعي رحمه الله: عليك بآثار من سلف وإن رفضك الناس، وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوه لك بالقول.
Abu Amr ɗaya na daga cikin al'a'imma al-mujtahidin, Allah dai sai zama ɗalibansa ba su yaɗa mazhabinsa sosai ba, sai zan ba kowa san mazhabinsa ba, amma duk suna ɗabaka ta Imamu Malikin rahimahullahu ta'ala. Yace Abu Amr na cewa al-Auza'i, alayka bi athar salaf, ina umurtaka ka riƙi athar, ka riƙi gurabu, ka riƙi maganganu, ka riƙi ayyukan salaf. Wa inni wa in rafadaka nasu, ko mutane sun yarbe ka, ko mutane sun kyame ka, sun kyamace ka, Ko mutane sun ce ba su yi da kai, kai dai mi riƙe maganar salaf. Sannan wa iyyaka wa ara'ar rijal, ka shedinka da ra'ayoyin mutane, ka shedinka da ra'ayoyin mutane. Shi komi wa in zakharafu laka bil qawli, ko da sun ƙawata ma shi, sun daɗaɗa ma shi, sun yi mai adandani, sun yi mai decoration, kaka kuskura ka bi ara'ur rijal. An fahimci wannan da kyau? Ga wata kissa na malam zai kawo, a duk da malam ɗaya cirato ta, bai faɗi ni ya faru ba ciki. Jamuna kalif shekarar farko malam mu ɗan yi tahalilin wani abu sai mu ci gaba.
وقال محمد بن عبد الرحمن الأدرمي لرجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها.
Yace wa qala Muhammad ibn Abdurrahman al-Adarami, Muhammad ibn Abdurrahman ya ce mali rajulin, wani mutum, shi kuwa wannan mutum takallama bi bid'atin, yayi wani furci na biɗa. Can ƙarshen magana, can ƙarshen ta, gaba ga wani basaraki, gaba ga wani basaraki. Uthaymin rahimahullah ta'ala da ya zo wannan gabar ya ce wannan kisan ban santa ba ko namance ta. Ya ce abubuwa huɗu sun ɗaure min kai a wannan gabar. Na ɗaya, wane ne Muhammadu ibn Abdurrahman al-Adarami? Na ɗaya kenan. Sannan wane mutum na shi mutumin da shi Abdurrahman yawa raddi, yawa magana ɗin? Mutumin ban tuna shi ba, wane ne? Sannan ta kallama bi bid'atin, wace biɗa ta aka yi magana kanta? Sannan aka ce gaba ga wani khalifa. Yace waɗanda abubuwa guda huɗu: waye Muhammadu bin Abdurrahman al-Adarami? Waye mutumin nan da abokin jayayyarsa? Wace kan wace biɗa ta suka yi rigima? Sannan wani khalifa ne? Amma abinka daban shawa, har ka karatu ta kuma haka ya karanta, haka ya rubuta, haka ne. Amma ɗalibai ne daga baya suka ga kissan nan tana nan a cikin littattafai birjit. Ita wannan kissat mai Siyaru A'lamin Nubala ya kawo ta cikin Tabaqatul Huffazi, shi Siyaru A'lamin Nubala na Imamu Zahabi. Sannan ya kuma kawo ta a cikin Tabaqatul Huffazi. Sannan Al-Khatib al-Baghdadi shi yayi maganar ta. Kai mafi yawa malaman tarihi da yawa, su Ibn Kathir, duk sun yi maganar ta. Sannan na kissa ta, amma kaga Uthaymin, irin wada Uthaymin yake da ƙwaƙwalwa kuma allama kuma bahasa, amma bai tuno ta ita ba lokacin da yana karatu. Babban abin da aka samu, kila abin da ya ɗan kawar da a fahimtar ko Uthaymin ya saurin hararo kissat, cewa ya Muhammad ibn Abdurrahmani al-Adarami. To nan shi ya kawo rigima cikin kissat, don suna ne an kai kure, ehen, sunan mutum ne an kai kure, shi yasa sai suna ne ya ɓace. A wanda yake Abu Abdurrahman, in kuka diba nan ya ce Muhammad ibn Abdurrahman. To wanda yake Abu Abdurrahman yake, ba Ibn Abdurrahman ba, suna ne Abdullahi ba Muhammad ba. Akwai buƙata ku ɗan rubuta Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Muhammad ibn Ishaqa. Ana biye? Abu Abdurrahman yake, ba shi Muhammad ibn Abu Abdurrahman, amma sunansa Abdullahi, babansa Muhammad, kakansa Ishaqa. To sannan al'adarami ba al'adarami yake ba, dal ɗin nan ba dalun na ba, zalun na, zalun na. To kaga da an canza ma zalun kana karanta kalimar, ba al'adarami ba, zalun zaka mai sai. Amma in kan mai sai zalun, ba al'ad ba, al'az kenan ba, ba az ba. Shi za'un ka sa mai fataha, ra'un ka daure ta, sai ka ce al'azarmi, al'azarmi. Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Muhammad ibn Ishaq al'azarmi, al'azarmi daga gari na Azarma. Azarma gari na wanda yana cikin gunduma Iraki, ko kuwa yana cikin yankin Iraki a wancan lokacin. Ila an fahimta, yana cikin ɗaliban shi wanga mutune, don ka ƙara gano shi.
Yana cikin ɗaliban Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal. Don ka ƙara gano shi, yana cikin malaman Abu Dawuda na Nasa'i. Ka da san Abu Dawuda, ka san Nasa'i, ya an ka ce ma mallamin su na, kaga ashe ba majhuli na ba. Kai in kai baka san shi ba, to an san shi. Sannan kuma a martaba ta karatun hadisi thiqatun, an gane? Sannan kuma sunniyun quhhun, sunniyun quhhun, irin wanga ba da zama da kace ma quhhun, haihuwa uwa, kabira an kabirin. To ka san an ka ce malami ɗalibin Imam Ahmad, ai ka san ya sha wata tushe. An gane wani ne shi? Waye ya yi girgima da shi? Ya yi rigima da Ahmad ibn Du'ad. Allah sa kun tuno da shi. Shi na ne ka ce muku mugu mugu babban makin Imam Ahmad, wanda ka ce ma khalifa kashe shi, ranka ya daɗe, wallahi kashe shi. Kaga in kabba Imam Ahmad ɗin ga, wallahi yana ɓata ma mutane, yana ɓata ma mutane. To shi wannan shi na ɗalibin Imam Ahmad. Imam Ahmad na can ɗaure. A zamanin Imam Ahmad, ba sai an baku wannan kissa ba, ya sha wahala ba komi ba don ɗaya aƙida ta canza. Allah ya jarabai da khalifar zamani na mu'tazilina. Haka da kaka ƙara mu'tazilina. Shi ko ba sai an faɗa ma ba, Imam Ahmad sunnina. Kuma i'tizalin ga shi yasa muka yi ta nanatawa a tsoraci karatu ga yan bid'a. Kun san khalifofin dauri, ko da ke har yanzu masu kuɗin yanzu, manyan masu kuɗi suna ɗan kiran wasu ustazai suna yi musu gidansu sa'a wahida. Kusa a sa'a wahida, ɗalibi ko ɗan oga ɗan ko ɗan wani babban mutum bai zuwa makaranta ta kowa, sai a samu malami na zuwa gida. Ba na ce haramun na ba, yana zuwa gida yana karantar da yaro. An gane? Ehe, kullum da yamma ya zo ya karantar da yaro. Zamanin nan ɗiyan khalifa ba su hita su tafi inda wani cikin yara kowa a yi musu karatu, sun wuce nan. To sai zan an kai rashin sa'a, ɗiyan Harunu Rashid da Amin da Al-Ma'amun, waɗanga guda biyu, sai ya zan an ka samu su mallami na karantar da su, amma cikin rashin sa'a mallamin mu'tazili. Yaran tun suna karare aza su haƙi da i'tizal, sun ka girma da ita. Saboda haka da sun ka girma da ita, da suna ɗiyan sarki suna ɓoyewa, amma ran da sun ka zan su a khalifofi, sai sun ka kafa doka abinci ko musu duk wanda ka aƙida sunna a kamo shi, ko ya dawo ya koma mutazili ko gidan yari. To haka aka yi. Wannan shi ya kawo an ka wahala Imamu Ahmad. Akan ɗai ya ce kun sa aqidar alqur'anu makhluqu, aqidar mu'tazilawa ta kai ne. Imamu Ahmad ya wahala sosai, yana can ɗaure. Sannan an ka bi mallamai na zamani ne, daga wanda aka ba kashi ya ji tsoro ko ya ji wahala ya ce to ya bari ya faɗi abin da suka so. Ko ni suka so a ce alquran dai makhluqun, ba dai ga baki ba, to ware faɗi, ko ba haka ba? Ya faɗi a sakai, wani ya ƙi faɗi a ɗaure shi can da tare Imam Ahmad. Haka aka yi ta yi. Wani haka aka yi lokacin Ma'amun, Allah ya wuce da shi. Aka yi lokacin da Mutawakkil, shi ma lokaci ne ya wuce. Sarakuna uku an kai, duk Imam Ahmad na ɗaure kuma yana shan wahala. Kuma kowane sarki ya yi taking over sai ya ci gaba da aikin da wancan ban mai. To sai ga khalifa na uku, Alwafiqu billah, Harun ibn Mu'tasim. To shi kuma sai ya zama yana da aqida Ahlus sunna. Shi yasa duk wanda kaga musiba kai haƙuri, akwai lokacin da za a wuce ta. Duk wanda kaga musiba ya haƙuri, kai dai abin da aka so ka riƙe, riƙe gaskiyarka, riƙe sunnarka. Duk wanda aka mirda aka tuma aka faɗi, to in duk duniya ta haɗe ma kai, wata rana sai an samu wanda ka samu ka bi idnillahi ta'ala. Kan haka sai Wafiqu ya hau. Da Wafiqu ya hau ya ce to abu ba haka aka tahiya ba, a gama su a yi magana mu a faɗa mana gaskiya, ko ba haka ba? Kai dan sunnar taho, kai dan motar zai taho, ku haɗe ku yi jiya ku gaba gare indiya wa da gaskiya. To ka ma ka san shi Ahlus sunna haka yake so.
A bari ya faɗi, ko ba haka ba? To Imam Ahmad na can ɗaure. To wannan Abu Abdurrahman, shi wanga na gaba gare mu, Abdullahi ibn Muhammad ibn Ishaq al-Adharmi, shi ya wakilci Imam Ahmad wajen muƙabala gaba ga sarki, kuma sai ya yi winning. To ita an magana da ta kawo, sai malam ɗan yi katso ɗan episode na zaman gaba ɗaya, katso ɗan gutsure, tana da tsawo, magana tana da yawa, sai katso wannan daidai saboda ita ta yi daidai da gabar da muka magana. Kawai abinda malam yake son ya kawo muna ba ma case da yake son ya kawo muna ba, duk abinda manzon Allah bai yi ba, sahabban manzon Allah musamman waɗanga huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ba su yi ba, kuma ka ce aikin da shi za ka shiga aljanna, anya anya ana shiga aljanna da shi? Anya abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Uthman bai yi ba, Ali bai yi ba, anya an kai wannan aiki aljanna an kai? To tambaya, shin su da ba su yi ba, in ba su yi ba su waɗancan annabi da sauran sahabbai uku, shin tambaya, misa ba su yi ba? Tambayoyin da ya mai kenan, misa ba su yi ba? Shin jahilci na ba su san wannan gara ɓasa ba? Su annabi Abubakar, ku yi hankuri, debate na kalmar ko ta yi nauyi, amma dai ku kun fahimce ni, kuma kuna shaida ta ka wani ya kace yin magana ko ka wani ya kace min wani wurin. Masha Allah, ko sai social media ga sunan. Allah ya tsare mu da a bance ba. Kawai abin da ka so in ce, shin abin da annabi bai sani ba, Abubakar bai sani ba, Umar bai sani ba, Ali bai sani ba, ko ba su yi ba, shin ba su sani ba? Kaga dole ba ka ce ba su sani ba, jahilai na. In ko kace eh sun sani, to kuma sun sani ba su faɗa mutane ba, ci amana kenan. Ka san ba ka hurta ga magana, ko ba haka ba? To haka ya bi shi tiryan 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 har kai shi ga gwango, sai da khalifa ya ce Allah shi waddan ku dai, ku ya mutar Allah dai shi waddan ku. Sannan an ka samai shakku ga aqida i'tizal. To shi a farkon da ya tsaya ya ce to bare ya bincika shin wai da waɗanga da waɗanga wa daidai. To Allah ya so shi da shari'a, zama guda in ji ba shi Allah kan yi bature. Saboda haka zama guda ya zan sunni, kuma ya ce duk wanda an ka ɗaure kan aƙidar sunna a sako shi. Kuma ya tahi zo inda Imam Ahmad ya roƙi gafara. Sannan ya ce Imam Ahmad yana so Imam Ahmad ya taimake shi, duk wanda zai sa cikin cabinet ɗinai, duk wanda zai ba mulki ko zai ba mukami cikin cabinet ɗinai, sai Imam Ahmad ya ba shi tazkiya, ya ce sunna na. Imam Ahmad duk wanda zai ba, an ta faɗi, akwai manyan mutane fa, akwai manyan mutane sun ka samu kan cikin wagga matsala, ba wani abu na ba, tsoro. Imam Ahmad ya ce kakka bashi jahamiyun, kakka bashi mu'taziliyun, kakka bashi wani. Da khalqul qur'ani Imam Ahmad yayi sikirin duk wanda ya taba cewa alqur'anu makhluqun, to mu'tazili ko jahami, ko da tsoro ya taba faɗi. Shi yasa an ka ce Imam Ahmad ya ɗan yi gauni wurin nan, har ya taɓi wasu abokai ne na kud da kud, waɗanda na kud da kud, kuma ganin aka yi ma bai hisu ba, amma ya yi condemning nasu. Akwai waɗanda ma da ba su taɓuwa, an ka tambaye game da su, shuru ya tashi shige gida, bai da iya yabon su kuma ya suka su. To malla aqida babu negotiation jama'a, babu negotiation, babu wanga ɗan gida na a kula, babu wanga mutumi nana, babu wanga wane na. Aqida ba tauta ba takata ba, aqida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai a faɗe ta ko babu daɗi, a faɗe ta sai a wuce ko babu daɗi. In mun yi tana can, in Allah sa mun tafi lahira mun shiga aljanna tare, sai mu tafi. In ko an ka samu rabon bai, to kaga da ma shikenan. Allah ya shirye da mu. Malam, karanta kissa.
وقال محمد بن عبد الرحمن الأذرمي لرجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها: هل علمها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي أو لم يعلموها؟
Kun ji ko? Shi wannan wanda malam ya ce ma Muhammad bin Abdurrahman al-Adarami Wanda muka ce sunansa Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Muhammad ibn Ishaq al-Azarmi, ya ce mu wani mutum wanda ya yi magana ga bid'a, muka ce muku Ahmad ibn Abi Du'adu. A riƙe sunan jama'a, Du'adu. Mutane kula su ce Ibn Abi Dawuda. In ka ce Ibn Abi Dawuda, ka san dan gida na. A kula, Ibn Abi Du'adu. Dalin za kasa da donma da wawan wawan, sai a aza mai hamza sama gare, sai a sa aliful maddi, du'a da Ibn Abi Du'ad al-Ayadi al-Basri al-Baghdadi al-Jahmi, al-Jahmi Jahmiyu. Sai ya ce masa takallama bi biɗa, ya hurta wata magana akan biɗa, watan shine khalqul Qur'an, ya ce al-Qur'anu makhluq, kuma wanda an nasu ilaiha, ya kira mutane zuwa ga abin wannan aqida. Abinda Ahlus sunna ya tambaye ce mishin, hal alimaha Rasulullahi wa Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali? Tambaye ka ne kai, waɗannan su biyar sun santa aw lam ya'lamuha, ko ba su santa ba? To duk wanda ya bi hadari ta. To amma bari sai da ya ba da amsa kuma ya walwale cik, sai ce mi?
قال: لم يعلموها.
Sai ce ba su santa ba.
قال: فشيء لم يعلمه هؤلاء علمته أنت؟
So abin da waɗannan ba su sani ba, kai sai ka gano, kai sai ka san shi. Ka ga ya kada kai ne ruwa. Ba su sani ba. Ka san babu kahircin ka jahala annabi. A kula, jahalawa, ka ɗauki annabi jahili, bai sani ba. Abubakar, Uthman, Ali da sauran duk ba su sani ba. Abinda annabi bai sani bai, kai ko sai Allah ya sanar da kai ko? Yana jin kun ga akwai wuya amsawa ko? To yanzu zai kare ta kai ne nan ba a tashi ba, sai ce mi?
قال الرجل: فإني أقول قد علموها.
Ya ce a tsakata kurin baki na, sun sani, sun sani, na yadda sun sani, ban ce ba su sani ba, sun sani. Azai ka ya tira ko amsa, sai ce mai mi?
قال: أفوسعهم ألا يتكلموا به ولا يدعوا الناس إليه أم لم يسعهم؟
To da sun sani ko? Eh. To a duk cikin hadisan annabi da duk cikin maganganu ba mu taba jin sun faɗi wa magana ba. Ba mu taba jin annabi ya kira mutane ga abin gaba. Shin duk abin da annabi bai kira mutane a kai ne ba, ko bai faɗi ba, shin halak na ga annabi ko? Ya halatta ga annabi ya haka nan ko? Kuma zai shiga aljanna ko bai faɗi ba ko? Ya lalwaci annabi ko? An sa'i ko ba haka ba? Eh, sai ce ni.
قال: بلى وسعهم.
Ya ce eh, ya halatta annabi ya shiru ko ba sai ya faɗi ba. Sai ce mi?
قال: فشيء وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاءه لا يسعك أنت؟
Abinda duk ya halatta ga annabi ya shiru, ya lilwaci annabi ya kama baki ne kuma kai ya faɗi wannan, kuma duk khalifofi ne su ma kar su faɗi. To kai bai isa ka kama bakinka ba? Kai bai isa ka kama bakinka ba? In dai abinda ka biɗa, abinda annabi ka biɗa na, in dai inda annabi yayi da Umar da Abubakar da Umar da Uthman, in dai inda yayi can kaka son su yi kai, to in sun kai shiru ga abu, bai kamata kai kai shiru ba? To mu ci gaba.
فانقطع الرجل.
Sai mutum ya yi dabir, ya dabirci, babu amsa.
فقال الخليفة.
Sai khalifa ya ce mai alwafiqu billah.
وكان حاضرا.
A lokacin yana nan zaune gaba gare akai.
لا وسع الله على من لم يسعه ما وسعهم.
Kada Allah ya buɗe dama, kada Allah ya sassafta ma duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, sahabbai ne kuma suka gani, to kada Allah ya sassafta ma wanda bai ganin haka nan. Kun gane ai, kun gane Hausa? Duk wanda bai ganin abin da annabi ya gani ko bai yin abin da annabi ya yi, an fahimta kunan, ko bai bi abin da annabi ya bi, to kada Allah ya lalwata mai, kada Allah ya sassafta mai. Masha Allah, sai mutum ya yi shiru, shine alwafiqu billah. Gaba guda ta rage, mu tashi haka wa haka.
وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان والأئمة من بعدهم والراسخين في العلم من تلاوة آيات الصفات وقراءة أخبارها وإمرارها كما جاءت فلا وسع الله عليه.
Wannan maganar malanta shi mai littafi, ba dai haka halifa faɗi ba, to mu za mu ƙara maimaitawa mu kuma, in ji shi mai littafi ya ce wa haka za, to haka mallam ya sa'ahu, Ma wasi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda abin da ya lilwace manzon Allah shi bai lilwatai ba, abin da ya ishi annabi bai isai ba, wa ashabahu, abin da ya ishi sahabban annabi bai isai ba, wa tabi'in lahum, da masu biyar sahabbai duk shi bai isa bi ihsanin. Sannan wal a'immata min ba'din, abin da ya ishi shugabanni bayan wucewar sahabbai da tabi'ina bai isai ba shi. Sannan warasikhina fil ilmi, abin da ya ishi waɗanda kawahunsu sun ka kafu cikin karatu, cikin ilimi, abin da ya ishe su shi ma bai isai ba. An gane? Mina na min tilawati ayati sifati, na tilawa ko karatun ayatu sifati, na sifofin Allah, wa qira'ati akhbariha, da karatun hadisai, bai yadda da su ba su isai ba, wa imrariha kama ja'at, da kuma barinta a karanta a wuce, a batta ka ai tawili, a batta wadda tazo. To duk wanda abin da waɗannan da mun ka ambata bai ishe su, bai isai ba, fala wasa Allahu alaihi. Mu ma mun ce kada Allah ya lilwata mai, kada Allah ya isan mai, kada Allah ya buɗa mai. Wannan magana malanta kuma nan gaba za mu tsaya insha Allah ta'ala. Za mu tashi jero waɗannan sifofi da an ka ambata. Ina ji lokaci yayi ko? Waɗannan sifofi da su za mu faɗi, waɗanne sifofi na aka magana. To da na har zuwa ƙarshen littafi malam zai yi abin da ya tabbata a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nika cewa kuma mun kawo gaba ta ƙarshe ta wannan zango na karatu a yau, kasance yau 1 ga wata. Ya aka ce yau 1 ga wata, rana wata yau 8 ga wata. Kun ga rana 8 ga wata ana gobe jajibir, ba mai sa yin karatu, ko ba haka ba? Yawwa, ana gobe jajibir, kaga ana yiwuwa. Saboda haka a yi hankuri, yau za mu rufe karatu insha Allah ta'ala. Abinda muka roko, abinda muka yi, Allah ya sa masa albarka, kuma Allah sa mun yi muwafaka, kuma Allah ya sa ya zama aiki gare mu, ya sa kuma ya zama sanadiyar tsiran mu. A ba sani ba ina malam ya nisa, akwai wasu sanarwoyi? Babu wani bayani ko? To masha Allah, insha Allah za mu rufe a yau. Muna 1 ga watan Hijja insha Allah, 18 sun kace ko 19 ga watan ne? Sha nawa? 18 ga watan ne insha Allah, watan 5. Kuma a irin salon karatu na ban faɗin ranar da za mu dawo, sai dai an ganan, ko ba haka ba? Sai an dawo insha Allah dai, amma dai an karibin, ko ba haka ba? An karibin insha Allah, amma dai sai an dawo bayan sallah insha Allah za mu dawo. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure Allah shi ya fi muna. Dama mun yi magana da malam ta shekaran jiya cewa zan rufe yau insha Allah, saboda haka mun yi magana cewa za a rufe. Kuma ƙarin bayani, shi ma karatun zabi jibi an yi Allah su za a yi. Na'am. Eh, shi ma zabi za a yi, amma ya kai wannan larbat shi ma an rufe insha Allah. Allah shi muna muwafaka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.